Misali, idan ka mutu ka bar naira miliyan 100, akwai tanadin da ya yi bayanin cewa za a tsakuri miliyan 24. Wai da gaske ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dakatar da aniyarsa ta yin aiki a kan sabuwar dokar haraji ta shekarar 2024, ko kuwa gumu ce ta yi gumu aka jingine ta? Lafazin jinginewa Majalisar Dattawa ta yi amfani da shi yayin da take tabbatar wa al'ummar ƙasar nan cewa ta karɓi koke-koke, tana kuma ƙoƙarin duba abubuwan da suke ciki na saɗarorin da ake da zargin cewa za su kawo koma baya a cikin harkokin gudanarwa a ƙasar nan. Musamman ga yankin Arewa, yankin Arewan da ya yi tutsu ya kuma fito ƙarara ya nuna wa shugaban ƙasa yatsa cewa ba su gamsu da irin tanade-tanaden da suke cikin wannan doka ba. Daga yankin Arewa, 'yan majalisun da kurarsu ta fi kuka su ne Sanata Abdul Ningi da kuma Sanata Ali Muhammad Ndume, waɗanda dukkaninsu suka tattaru akan cewa wannan ba lokaci ne da ya kamata a jibgawa al'ummar ƙasar nan haraji ba, yayin da ake ci gaba da ɗanɗana kuɗa bayan janye tallafin mai da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi a ranarsa ta farko ta ɗarewa kan karagar mulki. To amma idan ta tabbata cewa shugaban ƙasa da kuma majalisar dattawa sun jingine wannan doka, hakan yana nufin kenan ba za a sake dawo da ita a ci gaba da aiki a kai ba? A'a, jinginewa fa yana nufin tana gefe ana kuma ci gaba da tuntuɓa, kamar yadda shi Sanata Barau wanda ya jagoranci zaman majalisar a wannan Laraba ya shaidawa duniya. Daga cikin saɗarorin da ake da shakku da kuma ayoyin tambaya a kai waɗanda suka fi tada ƙura, akwai ɓangaren malaman addini da suke zargin cewa akwai tanadin da aka yi wanda matuƙar ka mutu ƙasar nan ma za ta ci gado a cikin wannan tanadi na dokar haraji. Misali, idan ka mutu ka bar naira miliyan 100, akwai tanadin da ya yi bayanin cewa za a tsakuri miliyan 24. To amma daga ɓangaren al'umma, waɗanne abubuwa kuke fata a sake nazarta a cikin wannan tanadi na dokar haraji ta shekarar 2024, tunda majalisar dattawa ma ta fito ta ce ta jingine aiki a kanta har sai an ga abin da ya kamata? Kada fa ku manta, 'yan majalisun dokoki da dama na ƙasa sun fito sun yi Allah wadai da wannan doka, musamman daga yankin Arewa, domin ko da na jihar Kano sun fito sun gaya wa duniya cewa ba sa tare. To kenan za a iya cewa haƙa ta cimma ruwa, la'akari da yadda mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya sanar da kafa wani kwamiti na musamman da zai bibiyi yadda za a gyara a kuma kawo sauye-sauye a cikin saɗarorin da suke kawo taƙaddama da cece-kuce, musamman ga yankin al'ummar arewacin ƙasar nan. Shin yaya kuke ganin idan wannan ƙuduri ya tabbata, yaya makomar al'ummar Arewa za ta kasance? Yaya kuma makomar 'yan siyasar yankin arewacin ƙasar nan waɗanda suke ƙalubalantar wannan al'amari za su tabbata da gaskiyar cewa akwai kuɗi a ciki ko kuwa yaya? Yaya kuma kuke kallon 'yan majalisar ƙasar nan waɗanda al'umma suke kokawa akan wannan ƙudurin doka? Al'umma za su ci gaba da kallon su a matsayin wakilai ko kuwa yaya abin zai kasance? Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta ETN, wato Express Television Network, wadda za ta riƙa kawo muku abubuwa daki-daki yadda suke wakana a ƙasa.